أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah mabuwayi da ɗaukaka wanda ya sake haɗa mu a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. A yau fa'idan da za mu bayar ita ce, wato idan mutum na fama da kasancewar ko ya roƙi Allah sai ya ga baya ganin saukan ijaba. Da yawa za ka ga mutane na cewa sai su yi ta addu'a, su yi ta roƙon Allah, amma ba sa ganin biyan buƙata, ba sa ganin ijaba da sauri. Sukan tambaye mu cewa, malam, me ya kamata mu yi? Abubuwa da yawa muna yi addu'o'i amma dai babu wani sauyi. To, a wannan shirin insha Allahu za mu taimaka da shawarwari da kuma fa'idoji da idan ka riƙe su insha Allahul azim duk abin da ka ke roƙon Allah a kai za ka riƙa ganin gaggawan ijaba. Za ka riƙa samun wato biyan buƙata da sauri da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko dai shawaran ita ce, malamai magabata sun tafi akan cewa lallai laifuka da zunubai suna tsare addu'a, suna sa addu'a ka yi ta yi ka ga baka ga ijaba ba, musamman ma kaba'ir. Daga ciki akwai saɓa ma iyaye, akwai zina, akwai zalunci da kuma sauran abubuwa marasu kyau. Saboda haka idan kana addu'a baka ganin biyan buƙata, ka dage da istighfari, ka kuma yi tuba daga duk wani aiki da ka san kana yi tsakaninka da Allah, ka san laifin da kake yi, to ka tuba ka daina. Wannan shi ne mataki na farko. Yawan istighfari, mutum ya tuba ya daina aikata laifuka, ya riƙa kyautata ma iyayensa, ya riƙa yin zumunci, ya riƙa kyautata ma maƙwabta, kar ya riƙa nufan ‘yan uwansa waɗanda suke tare da shi da sharri. Sai abu na biyu shi ne idan kana addu'a ka yawaita sadaka da kyauta da ayyukan alkhairi. Za mu ga da yawa za ka ga wasu malamai su ce in an yi addu'a kaza za a dafa abinci, za a yi sadaka. Manufan ire-iren waɗannan abubuwa shi ne ayyukan alkhairi suna sa a samu gaggawan biyan buƙata. Don in abinci ka dafa, ƙila ka yanka abin yanka, ka raba wa mutane, wani rabon shi da ya samu nama ya ci an ɗauki tsawon lokaci. Irin wannan aikin zai faranta masa rai. Wannan faranta ma mumini ko bawa na Allah da ka yi rai zai iya sa Allah ya biya ma buƙata da gaggawa. Wannan shi ne mataki na biyu da idan kana ɗauka insha Allahu kana addu'a Allah zai riƙa amsa ma, za ka riƙa ganin biyan buƙata. Shin kai almajiri ne ko ko a'a kai mutum ne mai son addu'a, mai yawan addu'a, amma dai in ka yi sai ka ga baka ga sauyi ba? To ka riƙe waɗannan shawarwarin guda biyu, ka yawaita istighfari, ka daina aikata laifuka, ka yawaita sada zumunci, ka riƙa kyautata ma iyayenka, sannan idan kana addu'o'i ka riƙa yawan sadaka, ka riƙa yin kyauta, ka riƙa kyautata ma mutane. Sai mataki na uku ita ce matakin addu'a, wato fa'idan da za mu bayar wanda yake sa a samu gaggawan biyan buƙata. Malamai sun ba da shawaran surori guda biyu, idan kana karanta su bayan sallan asuba, to ana samun duk aikin da kake, duk abin da kake za ka riƙa samun ijaba da sauri. A sura ta farko ita ce suratul Anbiya. Suratul Anbiya ita ce sura ta 21 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, kuma idan ban manta ba ina jin tana da ayoyi 112.
Wannan suratul Anbiya akwai kalman fastajabna lahu, fastajabna lahu, fastajabna lahu adadi masu yawa. Ban dai san adadin ba, to amma dai fastajabna lahu ya maimaitu a cikin suratul Anbiya. Allah ta'ala ya yi ta magana ya ce sai muka karɓa masa. Saboda haka kwaɗayi ga wannan fastajabna lahu ɗin da kuma albarka da yake cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani duka waraka ne, duka mafita ne, duka albarka ne. Saboda haka idan kana karanta suratul Anbiya bayan sallan asuba, yakan taimaka sosai duk sanda kake addu'a ka riƙa ganin, a riƙa ganin biyan buƙata. Kai kake ma kanka ko wasu kake mawa, za a riƙa samun ijaba da gaggawa. Sai sura ta biyu ita ce suratul Yasin. Suratul Yasin zuciya ce ta Alƙur'ani. Akwai hadisi da yake cewa likulli shay'in qalbun, kowane abu yana da zuciya. Zuciyan Alƙur'ani kuwa ita ce suratul Yasin. Saboda haka ita ma in kana karanta suratul Yasin bayan sallah asuba, to ayyukanka zai riƙa tashi, za ka riƙa samun biyan buƙata. Wani abun ma kawai ana ma magana sai a ga buƙata ta biya. Da fatan al'umma za su fa'idantu da wa'innan fa'idoji da asrar da muke bayarwa. Idan kuna jin daɗin irin wannan shirye-shiryen, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa yana ƙasan title ɗin bidiyon nan. Domin yin hakan shi zai sa muna ɗora sabon bidiyo a sanar da ku. Idan ko ba ku yi ba, muna iya yin wani shiri mai fa'ida irin wanda kuke so, amma ba tare da kun san mun yi shi ba. Sannan ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su amfana. Idan kana da amini, kana da abokai ko abin nan, a yi sharing ɗin shi group group na WhatsApp. Ku danna mana like. Don like ɗin nan shi yake nuna abin da muke yi kuna jin daɗi, kuna ƙaruwa da shi. Sannan wayanda suke da tambaya akan abin da muka yi bayani akai ba su gane ba, lokacin amsa irin wayannan tambayoyi shine daga 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Akwai littattafanmu na farko, akwai ɓoyayyun asirai, wanda shi wannan littafin na ɓoyayyun asirai mun faɗi taskoki da yawa. Kuma alhamdulillah wayanda suka sassai littafin nan suna ta kira, wani sai dai ya kira ni ya ce malam na gode, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Abu ne da ya ƙunshi soyayya, lalata sihiri, neman kariya, fa'idoji da yawa da muka faɗa a ciki. Kuma kuɗinsa ₦2,500. Ebook ne, wato littafin da za a iya tura ma duk inda kake, yana zuwa in form of PDF. So saboda haka duk wanda yake so zai iya mana magana a nambar mu ta WhatsApp. Sannan akwai shi ma hanyoyin waraka ga wayanda suke so. Sannan ana iya odan maganin mu duk inda kake. Insha Allah in ka mana bayanin lalura, za mu ma haɗin maganin mu mu tura ma. Kar in cika ku da surutu, a nan nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullahi li wa lakum wa nastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.